أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau zan yi magana akan maganin tsarin jiki da kariya daga sammu, asiri da cututtukan da suka shafi zuciya baki ɗaya. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci duniya cikin hikima da tsari mai kyau, ya kuma albarkaci rayuwar ɗan adam da ni'imomi masu yawa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, iyalansa, sahabbansa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Sirrin kariya da maganin tsarin jiki daga sammu, asiri, makaru ko jifa yana da matuƙar amfani ga wanda aka yi wa asiri ko wanda yake son yin rigakafi. Duk da cewa suna da bambancin hanyoyi da ake amfani da su wajen shirya su, ainihin manufa ɗaya ce ta wanke tsarin jiki daga duk wani abu mara kyau da aka sanya. Wannan magani na amfani da ayar Alƙur'ani mai girma, kuma Alƙur'ani a littafi ne mai tsarki, tare da wasu hanyoyi na gargajiya don samun sauƙi daga cutarwa. Saboda mafi yawan lokuta za ka samu wasu an yi musu asiri, sihiri, kambun baka da sauransu, wanda suna cutar da rayuwarsu, to kuma suna neman hanyoyin waraka da sauransu. Kuma wasu hanyoyi da ake bi wanda ba su dace ba a shari'a ba sa kawo waraka cikin sauƙi ko gaba ɗaya ma. Amma idan aka bi hanyar Alƙur'ani mai girma da wasu hanyoyi na gargajiya kamar itatuwa da sauransu, to insha Allahu za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Wasu za ka samu babu wani abu da ya same su na sihiri ko jifa ko wani abu daban, amma akwai buƙatar su dage wajen neman tsari da kariya, to su ma sukan iya yin wannan sirri, insha Allah za a samu biyan buƙata cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ana yin maganin kamar haka: za a rubuta a aya ta 81 cikin Suratul Isra, wata take cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Wannan aya za a rubuta ta sau 199 a kan allo, sannan a wanke rubutun daga allon. Bayan haka a samu ƙwai guda tara na kaza ta gida, a dafa su tare da ruwan rubutun. Idan ƙwan ya dahu, a ci guda ɗaya da safe, sannan a ci guda ɗaya da rana, guda ɗaya kuma a ci shi da yamma. Wannan tsari za a yi shi, ma'ana zai ɗauki kwanaki 3 ana yin sa. Sauran ruwan da aka dafa ƙwan a ciki kuma za a yi amfani da shi wajen wanka. Wannan wankan yana taimakawa wajen cire duk wani tanadi ko matsalar da aka shirya ga jiki ta hanyar cutarwa. Ma'ana dukkan asirin da aka yi maka aka turo shi zuwa ga jikinka, matuƙar aka yi wannan, in Allah da ya samu biyan buƙata da yardar Ubangiji, kuma komai zai zo cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai dai ɗan saɓani da ake samu wajen wasu, kai tsaye ka ɗauki wani sirrin ka aiki da shi, yana da kyau a ce an yi wa mutum istihara, an bincika cewa shin asirin wani iri ne, ta wani hanya aka bi, saboda akwai hanyoyin asiri kala da kala wanda ake bi domin cutar ɗan adam. Yana da kyau a mutum ya yi bincike ya gane cewa wani asiri aka masa kuma wanne sirri ne zai zama fa'ida a gare sa, saboda ba dole ba ne ko da ka yi wannan sirri ya zamana ka iya samun biyan buƙata 100%. Allah shi ke biyan buƙata, amma wata cutar tana da bambanci da wani magani. Wannan shine babban ƙalubale da muke fuskanta. Ba sirri ba ne yayi, sai dai a samu damuwa wajen ciwo daban, magani daban. Manufar wannan tsari da wannan sirri shine wanke jiki daga duk wani abu na cutarwa tare da neman taimako daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya tana tabbatar da haɗakar shari'a da hikima wajen magance matsalolin ruhi da na jiki. Duk da haka, dole ne a yi amfani da wannan magani tare da tawakkali da tsarkake niyya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin Allah shi yake biyan buƙata a dukan komai. Ba wai wani mutum ba ne zai baka magani ka yi imanin cewa wannan magani shine zai baka waraka ko wannan mutumin ne zai baka waraka, sai dai ya zama sila da sanadi. Amma idan ka sa cikin zuciyanka kai tawakkali, Allah Subhanahu wa ta'ala shi ke biyan buƙata, shi ke ba da waraka dukan komai, to ka tsarkake niyyanka kenan, to insha Allah za ka samu biyan buƙata cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mutum ya dogara ga Allah, duka sirrin da aka bashi ya imani Allah shi ke biyan buƙata, ba wai mutum ba.
Idan ka sa a zuciyanka mutum ne yake biyan buƙata, to ka yaudari kanka kuma ba za ka sami abin da kake so ba. Kuma wannan ya kasance kaya abin da ya saba ma shari'a ma a tsarin doron addinin musulunci gabaki ɗaya. Yana da kyau dukkan wani sirri da za ka yi ka ɗauke shi bisa ƙa'idojin da aka sa shi, matuƙar ba su saba ma shari'ar musulunci ba, ka yi amfani da su. Idan ka yi amfani da su, to insha Allahu zai zamana ka samu natsuwa wajen yin wannan, sannan kuma zai zamana ka samu biyan buƙata cikin ikon Allah subhanahu wataala, matuƙar ka dogara da shi baka sa wani tunani a cikin zuciyanka ba. Dukkan wani abu ina faruwa ne daga zuciya. Da haka ne a bayani na baya na kawo cewa dole ne mutum ya tsarkake niyya ga Allah, tsarkake niyya ga Allah. Allah shi yake biyan buƙatar dukkan cutar ta faru. Shi magani sai dai ya zama sila, da kuma wanda ya baka magani shi ma ya zama sila. Saboda haka wannan shi na bayani a bisa wannan. Duka abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure muna roƙon yan uwa a sanar da mu, musamman kuskure na zahiri da kuma yake kuskure ne na baɗini, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya kuma yafe mana baki ɗaya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya magana a nambar waya kamar haka: 091 6902 0915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Masha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.